Idan ka roƙi Allah da su, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa maka. Muna da hadisi Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Wata rana Anas bin Malik yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin kasancewa wani mutum yana tsaye na sallah. Sun mada'a, sai wannan mutumin ya yi addu'a, ya kira Allah, faƙala, ya ce: "Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa antal mannanu, ya badi, la ilaha illa antal mannan, badi'us samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya kiri Allah da sunan shi wanda idan aka kira shi da shi zai karɓa, idan kuma aka roƙe shi da shi zai bayar. Wanda duk ya amfani da wannan addu'ar ya roƙi Allah, wallahi Allah zai biya mishi buƙatar shi. Ka gwada ka roƙi Allah da wannan, kana mai yaƙini Allah ya karɓa. Ka zaɓi lokaci na kusanci zuwa ga Ubangiji, ka zaɓi ibada wadda ke karkara zunubai ta ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah, ka aikata. Sa'an nan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka roƙa.